Bismillahir Rahmanir Rahim. Min Qalb, kashi na 7. Miƙewa ta fito, Usi ya biyo bayanta. Suna fitowa ya fara watso mata tambayoyi. Sai ta ja shi zuwa ɗakinta da sauri don kar kawu ya ji su. Nan suka zauna ta fara masa bayanin komai. Aiko kai tsaye ce bai amince ba. Hayaniya suka fara yi. Ta yi saurin rufe ƙofa tana cewa idan baka gaji da yawon sel ba ana maka dukan wulaƙanci, to ni na gaji da ganin hakan. Rayuwa mai kyau nake so mu yi kamar kowa, Usman. Idan har kana son farin ciki na da na saka wannan maganar mun gama ta. Ban yi don jin daɗi na ba, sai don waɗannan bayan Allah da suka sadaukar da komai saboda mu. Babu irin uƙubar da ba su shiga ba, amma suka riƙe mu da amana. Kai ma ina son ganin ka sami ingantacciyar rayuwa saboda ka tallafe su a gaba. Dan ni na san rayuwata a cikin ku takaitacciya ce. Ko ba na so na san dole wata rana sai kawu ya min aure. Usman, mu bar maganan nan. Ƙwarin gwiwa ka kawai nake nema. Kallanta ya idanunsa na cikowa da hawaye, yana jin ina ma ya mutu ya rage mata ɗawainiyar da take ganin ita ce a kai. Maimakon ya zama jagora, amma ya zama wani irin koma baya, ita ce jagora. Wucewa yana share hawayen da suka sa jikin Amatu ya yi sanyi, amma ba ta jin za ta fasa, saboda ta riga da ta kai ƙarshe. Za su bar nan ɗin saboda karatun Usman. Kwana biyu ana rigima sosai tsakaninsu kafin Iyamu da Usi suka amince akan aikin nata, bayan wata dattijuwa da aka aiko ta yi zuwa kusan 4. Kwana 3 masu zuwa za ta tafi, amma duk sai jikinsu su hudun ya mutu. Sosai suka shiga damuwar tafiyar tata, ba su faɗa ba, amma hakan sai ya taɓa 'yan gidan. Saboda dama su kawun da Ama ne masu hayaniyar gidan, kuma su ne suke raya gidan. Shi yasa su ma duk suka ji babu daɗi. Amatu ma haka take ji kamar za ta rabu da su kawun ne rabuwa ta har abada, wanda Usi ne ma ya da yana ƙoƙarin cire mata damuwar. Ya muko da kanta ta haɗa mata duk wani abin da take buƙata a 'yar jakarta da za ta goya ranar da aka zo tafiya da ita. Sai dai duk haƙurinta sai da ta yi hawayen rabuwa da Amatun, don zuciyarta ta kasa samun nutsuwa da tafiyar. Kawu ma kasa rakiyar ta waje, sai Usman ne kawai aka tafi da shi don ya je ya ga inda take. Su maman Jiniyo kuwa da rungume ta saboda sun fara kewata tun kafin ta tafi. Wayar da ta gama yi ta kalla tare da kallon Hajiya Maryam da suke zaune a falo. Ta ce su Ama ne, ga suna a hanyar isowa. Za su kai nan da minti 20 kafin su iso. Zuwa lokacin kuma an gama halarta gurin mitin ɗin familin Zabira da za a yi a yau. Yau komai zai ƙare wa MD Zabira. Murmushi Hajiya Maryam ta saki tana miƙewa tsaye. Ta ce 'yan jaridan da na gayyato su ma suna daga baya suna jiran kirana. Su zo su sakar wa duniya wannan labarin da ɗumi-ɗuminsa. Dariya farin ciki suka saki tare, daidai lokacin da Nuratu ta shigo cikin kyakkyawar adanta na wata koyar jallabiya da ta yi wa fatar ta kyau, sai kamshi take yi. Momi, kusan fa kowa ya halatta. Dan ga su Anti Bahijja can sun iso tare da Anti Jibriya da su Baba Karami. MD Zabira ma na ga shigowarsa yanzu tare da Zara. Kallon juna suka yi tare da cewa shikenan mu je. Bayan minti 40. A bakin babban katon gate ɗin Zabira motarsa ta faka, wanda aka yi juyensu da ita zuwa wata matacciyar Golf baka. A karo na farko ta ɗaga hoton Mahmud Zabira da aka bata bayan an musu bayanin wasu abubuwa a kansa. Ta kalli hoton, zuciyarta ta yi wani irin buga a karo na farko. Rintsa ido ta zuciyarta na wani irin tsalle. Ta yi saurin rufe hoton tana dafe zuciyarta da ke bugawa da ƙarfi. Ta ce ya salam, me yasa zuciyata take bugawa da ganinsa a hoto? Kallon babar da suka zo tare ta tana ƙoƙarin hana zuciyarta ta bugawa, amma sai ƙara bugawa take. Ta yi saurin miƙa mata hoton tana cewa ki riƙe a hannunki, na riga na ga hotonsa zan iya gane shi da kaina. Kallanta Baba Jamila ta tana cewa ki nutsu fa. Ta gyaɗa kai tana yi wa ƙaton gate ɗin Zabira kallon kwaɗayi da ƙauyanci. Shi ma Usin kalle-kalle yake baki a buɗe saboda tsananin girma da kyan gate ɗin kafin suka nufo gate ɗin. Babu wani dogon musu saboda babban security in charge ya san da zuwansu. Yasa aka bari suka shigo suna ta kalle-kalle baki a sake. Amatu ta ce Usi, kana ganin abin da nake gani kuwa? Kasa magana ya fara bin manyan motocin harabar gidan da kallo. Yana faɗin wallahi Ama wannan gidan aljanna duniya ce muka shigo. Ita ma motocin ta shafa tana cewa ai kuwa sa'a ce ta kawo ni nan ni Amatu. Babban falo ne na alfarma irin tsarin sarautar zamani da ke ɗauke da setin royal cushions guda 4 golden and red saboda girmansa. Ga kalarsu da suka ƙara ƙawata falon. Shi ne falon da dukkanin familin Zabira ke mitin a cikinsa ƙarshen kowane wata. To wannan watan ma hakan ce ta faru. Dukkanin ɗaukacin Zabiras da ke jihar suna cikin wannan falon, kusan su sama da 40. Kowanne ya samu guri ya zauna ana tsimayen fitowar mai kankat wato Madubu, wanda fitowarsa ta yi daidai da tsit ɗin da gurin ya ɗauka. Sai gaisuwa kawai da ke tashi yana amsawa ta hanyar ɗaga kai ba tare da ya buɗe baki ba. Zama yana bin kowa da kallon jinjinawa na riƙe wannan al'ada da suka yi. Har idanuwansa suka sauka akan MD Zabira.
wanda ke zaune can bayan iyayensa. Hankalinsa gaba ɗaya yana kan wayarsa, wanda yake karanta imel ɗin da aka turo masa. Kallon zaman nasa Maduba yayi, har zuwa fuskarsa da ke ɗauke da wani irin kwarjini da haiba. Ya jinjina kansa yana cewa, tabbas babu wani zaɓi da ya wuce kai akan mulkin Zabira. A yau taron naka ne. Zara kuwa ta shige cikin 'yan uwanta da ƙawayenta da 'yan uwanta, amma hankalinta na kan shi. Akai akai take satar kallon gefen da yake, saboda ganin yau ma kamar kullum ya keɓe kansa ne a waje daban. Don haka duk wanda ya shigo cikin ƙanne da tsararsa, har ma da waɗanda suka girme masa, zuwa suke suna gaida shi. Wanda shi ma yawanci ɗaga kai kawai yake, ba wai cika buɗe baki ya amsa ba, musamman saboda rashin sabo da 'yan uwan da ya yi da kuma yawancinsu ma bai san su ba. Khalil ne abokin zamansa a kowane mitin tun ƙuruciya. Amma yau Khalil ɗin bai shigo da wuri ba, abin da bai taɓa yi ba a ranar mitin, wato latti. Khalil ko yana can ne hanyar gidan su Amatu, wadda ta hana rayuwarsa da zuciyarsa sukuni. Tsawon kwanakin nan bayan haɗuwarsa da ita bincike yake ta yi mai kyau a kanta, don ya shigo da ita rayuwarsa, ya kuma sauya musu ingantacciyar rayuwa da kuma tunaninta da ya kasa fita a ransa. Tabbas ya san babban laifi ne a Zabira neman aure a waje, wanda ma ba a taɓa yi ba. Sai yanzu da shi zai fara shigo da tsarin da ya karya dokar manya, saboda baya jin zai iya haƙura da maganar Amatu. Dan a shirye yake tallafi yarinyar da zuciyarsa ta riƙe a gani na farko, ko da hakan na nufin ya bar Zabira ne. Bare ma ya san zai shawo kansu da taimakon MD. Babbar rashin sa'ad da ya ci shine, bayan isarsa kawu ya masa bayanin Amatun ta samu aiki, don haka ta tafi training. Amma dai ya bashi nambar ta da mata Usi, duk da shi Usa raka ta kawai ya dawo. Ko da ya karɓi lambar sai ya duba agogonsa ya ga yayi latti a gurin mitin. Ga Ummi da bata gan shi ba sai kiran shi take. Da haka bai tsaya kiran nan babba, ya yi saving kawai, sannan ya dawo cikin Zabira da sauri, saboda ya san yanzu an fara mitin ɗin. Yana ƙoƙarin shiga gate ɗin Zabira ya ga motar 'yan jarida na tsayawa a gate ɗin. Sai ƙoƙarin gyara kamaras ɗinsu suke. Ya ɗan tsaya yana kallon su cikin mamakin me ya kawo su, musamman ma da Zabira ba sa mu'amala da duk abin da zai haɗa su da 'yan jarida, saboda tsira da mutuncinsu da sunan ahalin. Ganin yayi latti ya saurin shigewa bai tsaya ganin shigowarsu ba. Yana ƙoƙarin fakin a harabar gidan kiran Nuratu ya shigo wayarsa. Ya saki siririn tsaki yana dafe kansa da ke masa ciwo saboda rashin bacci kwana biyu. Sai kawai ya yi rejectin kiran. Ko ina bai tsaya ba sai falon mitin ɗinsu wanda suke kira da Zabira Hall. Yana shiga ya ga har an yi nisa, ya saurin yin gefen da ya hango MD ya zauna yana limshe fararen idanunsa. Ya kwantar da kansa a bayan jikin kujerar da yake kai, yana sauraron abin da ake faɗa cikin nutsuwa. Ƙoƙarin miƙewa Alhaji Ƙarami yake yi zai magana suka fara jiyo hayaniya mai ɗan ƙarfi tana tashi daga wajen ƙofa. Sharewa suka yi, Alhaji Ƙarami ya fara bayani, amma hayaniya sai gaba take. Alhaji Ƙarami ya kalli Yakubu babban ɗansa, ya ce, Yakubu, dubo me ke faruwa ne. Miƙewa ya fita don dubowa, su kuma suka ci gaba da mitin ɗin. Mintuna 2 da fitar Yakubu sai gashi ya dawo da sauri. Ya zo gefen babansa ya ƙasa da murya ya faɗa masa abin da ke faruwa. Da sauri ya kalle shi yana cewa, me? Kowa na jin haka ya tsit suna jiran jin abin da ke faruwa. Je ka shigo da su, Alhaji Ƙarami ya ce yana ƙoƙarin ci gaba da bayanin da yake. Sallama suka yi, wadda ta sa kowa juyawa, har da shi ma da zai yi maganar. Suka kalli ƙofar wadda ke saiti tana kallon santa inda Maduba yake zaune. Shi ma Maduban saboda ba a taɓa barin wani ya shigo ba idan suna taron, ya sa shi ɗagowa ya kalli ƙofar. Baba Jamila ce a gaba, Amatu na bayanta. Fuskar ta rufe da dogon hijabi. Fuskarta da idanuwan nata sun kumbura sun yi jajir, saboda abonikin da aka shafa mata, kamar wadda ta yi wata 2 tana kuka. Tsit suka yi, kowa na falon na aika musu da kallon mamaki da kuma jiran bayani. Amma sai ƙibƙib Babu Jamila take yi da idanuwanta tana sunkuyar da kai. Alhaji Ƙarami ne ya kalle ta tare da kallon Amatin da ke bayanta, kafin ya kalli kafafunsa har zuwa samansu. Ya gyara murya yana faɗin, malama yaya dai? Lafiya? Daga ina? Saurin zubewa ƙasa ta tare da sauke kanta ƙasa cikin rawan murya. Tana son fashewa da kuka ta ce, ranka ya daɗe, adalci na zo nemar wa ‘yata. Kowa kallon ta yi, wasu kam kai tsaye kallon mahaukaciya suke mata. Mamakin su yanda aka yi mata shigo Zabira har ta iso nan ɗin. Cikin mamaki Alhaji Ƙarami ya miƙe ya ƙaraso gurin ta ya tsaya, yana faɗin, malama adalci kike nema? Ai ba anan ake zuwa ba. Mu nan kin ga muna wani taro mai muhimmanci ne. Kin yi ɓatan hanya. Ki je security za su nuna miki ƙofar fita. Girgiza kai ta yi wannan karan tana fashewa da kuka mai shiga zuciya, ta shiga bubbuga kanta. Yanzu kan mamakinsa ya fara rikidewa ne zuwa fargaba. Kamar daga sama ta ji saukan muryar dattijo mai ran ƙarfi, muryar da ta sa 'yan hanjinta kaɗawa don tsoro da fargaba. Da wani irin amo ya ce, idan da kanki da hayyacinki kika zo nan, Ki faɗi abin da ya kawo ki, ko kuma ki haɗu da hukuncin kutse da datse mana muhimmin abu a cikin Zabira. Jan hanci tai tana share hawayenta da suka ki tsayawa, murya na rawa ta ce, ranka ya daɗe, ‘'yata ce ga ta nan, ciki ne a jikinta. Cikin tsawa mai ƙarfi Alhaji Ƙarami ya ce, to nan asibiti ne? Ko gidan aurenta ne da zaki? Uban cikin na nan. Ta katse shi cikin rawar murya tana sake bulbulo da hawaye. A take gurin ya tsit kamar ruwa ya cinye su. Musamman Modibo da ya gyara zama yana kallon matar da kyau kafin ya ɗago ya kalli Amatu da ke tsaye har lokacin tana matso hawaye cikin hijabi. Kallon Amatu ya cikin wani irin amo ya ce, ke yarinya, buɗe fuskar ki yi bayanin da mahaifiyarki ke son faɗa. Sai dai duk abin da zaki faɗa, ki fara tunanin a inda kike. Ƙarar wayar da Takalil ce ta katse maganar Modibo, wadda ta sa kowa juyowa ya kalle shi da sauri. Ya yi maza ya danna wayar tare da miƙewa ya fita da sauri, yana magana ƙasa-ƙasa, dan daga asibitinsa ne ake kira, kan wasu takardu da ake buƙata emergency, ya ce su zo gida su karɓa. Harabar gidan ya nufa gurin motarsa, ya buɗe ya ɗauko takardun, sannan ya nufi gate inda zai miƙa Dr. Ashir. Sama-sama ya masa bayani akan takardun saboda hankalinsa da ke kan 'yan jarida da har lokacin suna gurin. Take ji ya kasa samun nutsuwa da hakan. Me ke shirin faruwa? 'Yan jarida a ƙofar Zabira? Ga kuma wasu baƙi a cikin gida suna maganar an yi wa 'yarta ciki? Da matsala, ya faɗa yana sallamar Dr. Ashir, ya juya ciki da sauri yana tunanin dole ne akwai inda matsalar take. Me zai sa wannan matar su gayyato 'yan jarida? An shirya haka ne ko da ba za a karɓi cikin ba ko kuma me? Something is definitely fishy. Me zai sa ta zo da masu jarida? Ita bata damu da mutuncin yarta ba ne idan 'yan jarida suka watsa? Ko dai tana da wata manufa ne? Oh no, ya faɗa tare da yin ciki da sauri har yana haɗawa da gudu-gudu. Karo ya da mutum wanda ya sa shi yin baya zai faɗi. Usi ya saurin riƙo shi yana cewa, dakta. Da sauri da Takalil ya ɗan ɗago ya kalli Usin. Mamakinsa ya bayyana, don komai nasa ya nuna mamakin. Cikin sauri ya ce, Usman, kai ne a nan? Me kake yi a nan? Kallonsa Usman ya ce, aiki Amatu ta samu a nan. Ya yi saurin gintse bakinsa saboda shaf ya manta abin da ya kawo su. Ya shafo kansa yana waskewa, ya ce, dakta, kai ma me kake a nan? Kafa masa ido Dr. Khalil ya yi, ba wasa a fuskarsa ya ce, wani irin aiki Amatin ta samu a nan ɗin? Ina Amatin take? Shiru ya yana shafa kai yana ƙoƙarin haɗo ƙarya da zai wa Dr. Khalil, amma ya katse shi da cewa, ina Amatin? Rasa yanda zai yi, sai ya ce tana ciki da wata mata. What? Ya faɗa da ƙarfi cikin firgici da tashin hankali. Ya ce, me ke faruwa? Me suka je yi? In fact, me ya kawo ku nan ɗin nake son na ji? Zuwa lokacin ya fara hasala, ya ce kuma wallahi kar ka kuskura ka min ƙarya. Kama kama Usi ya fara yi yana neman yadda zai yi. Sai dai dole ya faɗa Dr. Khalil gaskiya, wataƙila ya taimake shi ya shawo kan Amatu kar ta yi abin da za ta yi. Kallon sa ya tare da jan shi gefe ya ce, dakta, don Allah kamar alƙawarin za ka taimaki Amatu. Ba za ka yi abin da zai jefa ta a haɗari ba. Don Allah ka min wannan alƙawarin. Cikin zaƙuwa Dr. Khalil ya ce, ko ban maka alƙawari ba, ba zan taɓa bari Amatu ta shiga hatsari ba. Zan tsaya mata a ko ina ne. Just tell me. Cikin fargaba Usi ya fara faɗa masa yadda Amatin ta yi da Hajiya Aisha. Sai dai ya ɓoye masa da yadda Amatin ne. Nuna masa yayi kamar tursasa ta Hajiyar ta yi saboda Amatin ta ɗaukan mata kuɗi. Tsiti yayi kamar ruwa ya cinye shi, har wani duhu-duhu idanuwansa ke gani saboda tsananin tsoro da firgicin zancen. Ita Ummi ko tunanin haɗarin da za ta jefa 'yar mutane ba ta yi, da ita kanta ma? Tunda komai daɗewa wata rana gaskiya za ta fito. Idan Amatu hankalinta bai kai ba, ita me yasa za ta yi hakan? Ƙarin tashin hankalinsa shine Mahmud za a yi wa wannan mummunan ɓata sunan. Lallai haƙƙinsa ba zai bar Ummi ba, hatta su ma 'ya'yanta sai haƙƙin Mahmud ɗin ya shafe su. Da haka ba zai bari ta ɗau wannan alhakin ba, wanda zai ja mata azaba a gaban Allah. Haka ma ba zai bar rayuwar ɗan uwansa ta lalace ba, ita ma Amatun kuma rayuwarta na cikin mugun haɗari. Da sauri ya kalli Usi ya ce, Usman, yi sauri ka fita daga gidan nan. Na maka alƙawarin dawo da Amatu, babu abin da zai same ta. Maza ka tafi, kuma kar ka faɗa kowa komai. Yana faɗar hakan ya juya da gudu ya nufa hanyar falon. Yana addu'a Allah ya sa Amatun bata buɗe fuskarta ba. Aiko yana isa ya faɗa falon da ƙarfi, daidai lokacin da Amatun ta riga ta bayyana fuskarta da aka ce ta faɗa cikin waye a jikinta, kuma meye alaƙarsu da mai cikin. Buɗe baki ta yi, hannuwanta da ƙafafuwanta na rawa, zuciyarta na harba da ƙarfi. Za ta yi magana tana kallon inda Mahmud ke zaune, har lokacin idanuwansa a lumshe, kuma duk yana jin abin da ke faruwa. Kawai dai ba huruminsa ba ne, shi yasa ko hankali bai kai ba. Cikin wani irin sauri da Khalil da ko tsalle ya faɗo tsakiyar falon tare da cewa, Allah ya taimaki Modibo, ni ne. What? Ummi ta faɗa da sauri tare da miƙewa ita da Hajiya Maryam.
Nuratu ma da antinsa Juwiriya duk miƙewa suka yi cikin tsananin firgici. Take falon ya ɗauki hayaniya cikin rasa abin faɗa. Alhaji Ƙarami ya ce kowa ya tafi, an tashi daga mitin ɗin. Hayaniya aka fara, sai dai yanayin Maduba ya sa kowa yin tsit, suka fara sulalewa suna ficewa. Kowa duk ya fice, banda uwayensu maza da kuma yayyinsu maza, sai iyaye mata. Hatta Mahmud na gurin bai fita ba. Sai lokacin da ya ji muryar Khalil ɗin a matsayin mai cikin ya sa shi ya buɗe idon shi a hankali ya sauke akan Amatu da ke gefen Khalil ɗin tana kallonsa cike da mamakin daga inda ya faɗo. Kallonsa take tana son kiran sunansa, amma ganin yadda yanayin fuskarsa yake sai ya hana ta, don ta hango tsananin ɓacin rai da takaicin da yake ciki. Idan har Khalil da Mahmud 'ya'yan Hajiya Mama ne kamar yadda ta faɗa mata, to a cikinsu duk wanda ta ce shine mai cikin ai ta cece shi daga hawa mulkin da za a salwantar da rayuwarsa. Kenan duk ɗaya ne, ko ba komai za ta tafi cikin farin cikin kuɓutar da Dr. Khalil saboda kirkinsa a kansu. Da hanzari Ummi ta ƙaraso gabansa ta kalli cikin idanuwansa cikin ɓacin rai ta ce, me kake faɗa? Maza maza ka fice daga nan, wannan ba abin da ya shafe ka ba ne. Ba magana nake maka ba? Ta faɗa cikin tsawa da firgici. Gyaran murya Maduba ya a karan farko bayan shek ɗin da ya samu na daƙiƙu. Ya kalli Khalil da ke kallon Amatu da ke kallon Khalil ɗin cikin rashin jin daɗin kunci da ɓacin da ta hango a cikin idanunsa. Khalilu, ta ya ka zama uban cikin jikin yarinyar nan? Haɗiye wani yawuye mai mugun ɗaci saboda sanin gaskiya ba za ta faɗi ba. Dan idan ya faɗi gaskiyar, umminsa da Amatu duk suna cikin hatsari ne. Ƙarshen ta ma zaman ummin ya ƙare a Zabira. Rintse idonsa ya buɗe da suka kaɗa suka yi jajir. Take jijiyoyin kansa suka farfito saboda ƙarya ba halinsa ba ne. Balle wannan ƙarya da tafi kowace muni. Muna sauraron ka Khalil. Kafin fushin mai sauka akan ka yi bayani. Cewar Alhaji Ƙarami. Sauke kai ya daga kallon da Maduba ya tsare shi da shi mai girgiza jarumtarsa. Ya ce mun jima muna ƙaunar juna tsawon shekaru 3, kuma na san ba za a bari na auro ta ba, shine muka je wani guri aka ɗaura mana aure. Tas! Ummi ta taska masa wani gigitaccen marin da sai da ya zube akan gwiwoyinsa tare da sauke kai. Ta ca kuma Amatu cikin tsananin ɓacin rai tana faɗin Maduba ba gaskiya yake faɗa ba. Khalil ba zai taɓa aikata irin wannan ƙazamin aikin ba. Wannan ita za ta faɗi uban da ya mata ciki, amma ba dai Khalil ba. Hannu ta ɗaga za ta kai wa Amatu wani marin, Maduba ya daka mata tsawa da cewa Aishatu, ki dawo cikin hankalinki. Ciki ne a jikinta, kar hannunki ya sauka a jikinta. Ke matso ki faɗa mana abin da ya faɗa gaskiya ne ko kuwa? Fitowa ta daga bayan Khalil ɗin tana kallon idanuwan Ummi da ke fito da ruwa. Ta ce eh gaskiya ya faɗa. A ina kuka haɗu? A asibitinsa. Shekara nawa yanzu da auren? Rawan murya ta fara yi tana neman ruɗewa. Ta ce ɗaya. Ai kuwa take kowa ya ƙara yin tsit cikin tashin hankali. Kasa riƙe hawayenta Ummi ta yi har suka gangaro kan fuskarta. Ta shafa cikin firgici, sannan ta ɗago hannun nata ta kalla. Tabbas hawaye ne. Yau ni Aisha me zan gani? Wace irin masifa ce wannan? Yarinyar da na gayyato da kaina, ranar farko da ta sako kafarta a cikin gidana na yi hawaye, wanda na manta ya ake yin sa tun ƙuruciyata. Yau su ne a fuskata. Wallahi shirina ba zai lalace ba, ko da kowa zai rasa kuwa. Juya ta kan Khalil cikin tashin hankali da ruɗewa. Ta ce Khalil, kar ka yi wa kanka haka. Kar ka ɓata rayuwarka. Ka faɗi gaskiya, wannan yarinyar baka da alaƙar komai da ita. Rintse ido yana danne tsananin ɓacin rai da zuciyarsa ke masa. Ummi ta girgiza shi da ƙarfi tana sake marin fuskarsa. Faɗi take ka faɗi gaskiya Khalil. Wallahi ba zan yarda a makala maka cikin ƙarya ba. Wannan yarinyar Barau. Katse ta Madubaye da cewa Aishatu, ki nutsu ki san a inda kike. Shiru yana nazari cikin tsananin baƙin ciki da takaicin abin da ke faruwa. Sannan ya ɗago ya kalli Khalil. Khalil ya saurin sauke kansa ƙasa. Ya ce Khalilillah, abin da kai a tunaninka meye shi? Maduba, a musulunci shi aure idan har an ɗaura shi akan yadda sharuɗan aure suka ce, to ban yi laifi ba. A tsakanina da ku iyayena kuma laifi ne saboda na ɓoye muku. Na yi ba da izinin ku ba. Sai dai na yi ne saboda girman ku. Don ina jin tsoron kawo muku zancen saboda tsoron ba za ku bari ba. Don haka na aikata laifi babba, kuma ina neman yafiyarku da amincewarku da Amatu ko don abin da yake cikinta. Bai da laifin komai, kada a hukunta shi ko mahaifiyarsa. Ni ne mai laifi, kuma na ɗauka, sannan a shirye nake da dukkanin wani hukunci. Sai dai Allah ya huci ran Madubu, ina fatan ita ma Amatan a bata adalcin da ta zo nema. Duk yanda aka yi hukunci za mu ɗauka. Tabɗijan, wannan fa shi ne mugunta fitsarin faƙo. Haka reshe ya juye da mujiya? Sannu Khalilu, ko ya za a wanye? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya.
Mun gode muku da jimirin saurare.